Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zan, mallakar Jamila Umar Janaf. Dina gefe tana kallon su gaba ɗaya ta kasa ko da motsi, har sai da Zan ɗin ya ƙaraso gabanta ya miƙa mata Arman. Ta saka hannu ta karɓa tana kau da kanta. Cikin raɗa ya ce mata, "Zan tafi, ki kula da Arman, sannan ba zan ce miki ki kula da kanki ba, amma ki sani zunubi ne mai girma yin zina da aure. Tunda kika yi iyayi min fyaɗe, na tabbata ba za ki zauna haka ba, sai dai ina gargaɗin ki da ki kiyaye." Daga haka ya ɗago yana mata murmushi kamar irin suna sallaman masoya. Dina kuwa duk sai ta raina kanta, idanuwanta suka fara tara ƙwalla. Da sauri ta juya ɗauke da Arman ta koma cikin gida. Su Umma suka bi ta da kallon tausayi, suna zaton kukan tafiyar Zan ne, hatta Arman da ke yaro yana waigen babansa. A gaban su Umma Zan ya shiga mota, Haddir ya shiga suna ɗaga mai hannu. Yana ɗaga musu suka bar harabar gidan. Zan shi ya hana Sadiq zuwa tunda Haddir ɗin sai gobe zai dawo. Asibiti kuma wani Dr. Aliyu zai maye gurbin Zan har Allah ya dawo da shi lafiya. Sai da suka biya ta gidan Alhaji Tsoho, Zan ya yi mai sallama, kana suka ɗauki hanya. Wajen la'asar suna Abuja. Sallah suka ci abinci, lokacin daɗin Abuja ya dawo, nan suka zauna suna hira har sai ƙarfe 6:30. Sai da suka yi sallar magariba, kana har da Mama Safiya da Hajiya Ƙarama suka ɗunguma raka Zan zuwa filin jirgin Nnamdi Azikiwe International Airport. Jira kaɗan kawai suka yi aka fara kiran jerin masu tafiya. Zan ne na huɗu. Nan da nan suka yi sallama bayan rungume juna da Haddir ya ɗauki kayansa ya wuce layin tantancewa, wacce bata ɗauki lokaci ba. Ƙarfe 7 da wasu mintuna jirgin su Zan ya lula sararin samaniya. Sai da su Haddir suka ga tashin su, kana suka koma gida cike da kewa, musamman ma Haddir da ya ji sa cikin wata irin kewa na Zan, sai dai yana mai fatan Allah ya sa abin da ya je nema ya ɗauke mai hankali daga damuwa da tunane-tunane. Kwana ɗaya shi ma ya yi Abuja, washe gari ya koma Bauchi cike da kewar Zan. Sai washe gari Zan ya kira waya ya sanar ya sauka lafiya, kuma gashi ma a masaukinsa. Dama ta intanet ya yi komai, har muhallin da zai zauna har ya kammala karatunsa, kuma da yake wajen ba baƙonsa ba ne, sai komai ya zo mai da sauƙi. Duka kashe-kashen da ya yi na kuɗi da guminsa ya yi, bai nemi taimakon kowa ba. Shi yasa lokacin nan ya ƙi yarda ya siya Madina komai, saboda bai yi ra'ayin haka ba, sai dai zai tafi ne ya ga in ya tafi ya barta haka bai kamata ba, ko ba domin ita ba domin Arman. Shi yasa ya bar mata ɗaya daga cikin ATM ɗinsa a nan falo inda za ta gani, duk da ya san har ya je ya dawo za ta zauna ƙarƙashin kulawar su Abba ne, amma aƙalla ya sauke wani nauyi da ke kansa tunda ya baro Najeriya ya tattara Dina da duka abin da ya shafe ta ya watsi da shi. Zaina ce kaɗai ya yarda tunaninta ya yi mai kutse cikin karatunsa. Dina kuwa da tun tafiyar Zan ta kulle kanta a ɗaki tana kuka, yau ko Arman bata bi ta kansa ba, tun yana kuka har ya gaji ya daina ya bingire ya bacci. Gaba ɗaya sai yanzu take nadamar abin da ta aikata, gashi ta ƙare ba wani riba sai kunya. Sai zuwa yamma ta iya tashi ta yi wanka, ta yi ma Arman, ta saba shi zuwa sashen su Umma. Yunwa take ji kuma yanzu ko ruwan ti bata iya dafawa da kanta ba. Ta ci sa'a tana shiga ta iske Zainab ta dawo daga makaranta, ta iske abinci ya ƙare, sai ta dafa jalof ɗin taliya da kifi. Naina ce ta ce ta zubo Madina ɗin. Arman kuwa Umma ta karɓe shi ganin daga ganin ta yana ta dariya. Nan Zainab ta zubo Madina abinci ta ci ta ƙoshi, sai lokacin hankalinta ya dawo jikinta sosai. Nan ta yi sallar magariba da isha, kana ta koma sashinta ita da Arman. Sai da ta koma ne ta lura da ATM ɗin da ke kan center table ɗin da wata ƙaramar takarda. Sai da ta kai Arman ɗin ɗaki kana ta koma falon ta ɗauki ATM ɗin ta duba ta ga Zain. Sai lokacin ta duba takardar, "Ki yi amfani da shi," abin da ta ga an rubuta kenan a jiki. Wani murmushin takaici ta saki domin ita a yanzu babu abin da take buƙata sai farin ciki, kuma ta rasa shi. Ta riga ta sani, sai dai bata da yadda za ta yi, ya zama dole ta zauna a duk yadda rayuwa ta zo mata. A hakan ma ta gode ma Allah da iya abin da ta shuka take girba. Jin isar sama sai da ta shiga sashen su Umma washe gari ta ji Nena na faɗin ya kira su ya ce ya isa yau da safe. Bata nuna bai yi magana da ita ba domin bata ma damu da abin da cewa, sai dai ta riga ta yanke ma kanta hukunci, ba za ta zauna bakin ciki ya kashe ta, za ta rinka zama wajen su Umma.
Ko ba komai za ta ci ta ƙoshi, kuma za a kular mata da Arman. Kana za ta rage zaman kaɗaici da kewa, tunda yanzu duka iyalan na Saulawa sun daina nuna mata wani ƙyama. Tun farko saboda darajar haihuwar Arman da yaron ya shiga ran kowa, da kuma duba da ƙaddarar samun Arman ne duk ya kawo abubuwan da suka yi ta faruwa, kuma bawa bai isa ya hana ƙaddarar Allah ta faru. Sai dai addu'a tana iya sauya ƙaddara. Wai ina labarin Zakiya ne? Zakiya tuni ta zama amarya tun bayan wata ukun da Malam Nuhu ya saka na aurenta da Jafar ya cika, bayan ta samu tsarki, ma'ana jini uku, a garin Kano. Aka ɗaura auren wanda Malam Nuhu ya bama ogan Jafar na gareji auren Zakiya, shi kuma ya karɓan ma Jafar kan sadaki ₦100,000. Zakiya ita ma ana gobe ɗaurin aurenta ta taho nan Kano bayan ta gama duka shirinta, ta siyar da gidanta, ta siyi wani babban gida da sauran kuɗaɗen da ke hannunta a unguwar Baulu area a nan garin Bauchi. Duka shirye-shiryen bikin da abubuwan da aka yi duka na auren, ko biyar ɗin Jafar bai yi ciwon kai ba. Zakiya ce ta yi komai, ita ta yi ma kanta kayan lefe na gani na faɗa, ita ta siya ma Jafar kayan fitan angwanci da duka abin buƙata. Ita kanta ta san kuɗin da ta daɗe tana tarawa ta ci ubansu, sai dai bata damu ba domin don ta mori rayuwarta ne ta rasa su. Yau kuma ga ranarsa ta zo. Hatta duka kayan more rayuwar da ke gidan ita ta siya komai saboda tana so ta fara wata sabuwar rayuwa. Shi kanshi Jafar ɗin bayan ta saka mai komai nata ya san duka sirrinta, har banki ta buɗe tana tura mai kuɗi domin nashi hidimar. Ya zama kamar wani bawanta, ta mai da shi wani ɗan gata, sai susuta yake da salon soyayyarsa, tana ƙara jin ta gama yin dace duniya da lahira. Abin da ya faru kuma tsakaninta da Dina kuma sai da ta bama Jafar ɗin labari, amma bata gaya mai gaskiya ba. Ta dai nuna mai Dina ta yi mata butulci, shi kuma ya bata haƙuri. Tun daga lokacin Zakiya ta ji Dina ta fita ranta, tana ganin ta samu muradin ranta, ba ta buƙatar kowa a cikin rayuwarta, shi yasa ta watsar da ita, ita ta ci gaba da duka shirinta. Dangin mahaifiyarta da ke Minjibir sun zo bikin tunda Malam Nuhu ya sanar da su. Gida kuma Samira da amarya Luba sun yi gayya, kuma duka ƙannen Zakiya sun zo. Ana gobe ɗaurin aure ta iso a motar haya. Motar ta ta bar ta a gida tunda in za a kai ta gobe tashar mota za ta yi ‘yan uwanta su je su kai ta su dawo, kada a ce aurenta ya fita daban. Ta zo da kuɗi na hidimar biki, sai dai Malam Nuhu bai karɓi ko biyar ɗinta ba, shi ya yi komai, ya ce ‘yarsa ce kuma haƙƙinsa ne na ya aurar da ita. Ta ji daɗin haka, kanta ya ƙara girma, kowa sai tambayar Dina yake, musamman ma ƙaninta da suka san su tare da Dina. Sai ta yi musu ƙaryar bata ƙasar ne ita da mijinta, suka dinka mamakin daman Dina ta yi aure. Zakiya ta ce musu eh, saboda ba ta son maganar Dina sam. Ranar ɗaurin aure kuwa mota huɗu daga Bauchi Jafar da abokansa da waliyan shi dai a motar da Zakiya da ta siya mai ya zo, shi da wani abokinsa wanda suke aikin gareji tare kafin Allah ya ɗaga darajarsa. Karfe 11 na safe aka ɗaura auren, kuma ba laifi ya yi jama'a domin Malam Nuhu ya raba goro ko domin mutane su daina mai kallon yaƙi aurar da Zakiya ya barta tana lalacewa, sai dai da yawan mutane sun zo ne domin ganin ma idansu kuma sun ga mijin Zakiya. Aka koma ana gulmar ai ta ma girme shi, ƙila shi ma abokin shashancin nata ne suka daidaita. Koma dai menene, ta dai yi auren, kowa ya huta. Wasu daga cikin abokan aikinta sun mata kara sun je har Kano ɗaurin aurenta. Tawagar ango da mutanensa a ranar suka koma Bauchi, ita kuma Zakiya Malam Nuhu ya ce sai washe gari, inda aka yi tashan mota biyu suka tafi da ɗan kayan da ke da wasu abubuwan da ba a rasa ba, wanda Malam Nuhu ya ba da kuɗi aka yi mata. Duk da ta ce ba ta buƙatar komai. Duka ƙannenta sun je da wasu daga cikin dangin mahaifiyarta, sai amarya Luba, Samira tana gida bata je ba. Sun je sun ga gidan da Zakiya za ta zauna, suka dawo suna labarin cikin daular da Zakiya za ta zauna. Nan suka kwana, sai washe gari ta saka aka mai da su. Bayan ta cika su da kuɗi, sai mamaki suke, amarya ba ƙawa kuma komai ita take yi, shi angon baya wani abu. Wasu suna ganin Zakiya ta tsinci dami a kala ne, suna ganin kyan Jafar ya ruɗe ta, wasu kuma suna tunanin shi Jafar ɗin yayi sa'a, wasu masu dogon tunanin suna ganin anya Zakiya bata yi kuskure ba kuwa. Daren ranar Jafar ya kaɗaice tare da Zakiya, wanda da farko kamar ita ta sarrafa shi, sai dai daga ƙarshen ya nuna mata shi ma ya ƙware akan wannan harkar. Daman ta yi banke-banken maganin mata, har da ɗinki ta je asibiti aka yi mata saboda kada Jafar ya gane ita ba budurwa ba ce. Sai dai abu ɗaya ya bata mamaki, yadda Jafar ya sarrafa ta ba sarrafa ne na wanda bai san hannunsa ba. Sai dai kuma ta yi la'akari da wannan zamanin, sai ta daina wani mamaki. Da safe ya dinka lallaɓa ta tana mai shagwaɓa, ita a dole ta kawo budurcinta. Wajen kwana 3 yayi yana jinyarta, tana nuna mai ta ji ciwo.
Shi kuma yana biye mata kafin su koma suna ta cin amarcin su cikin farin ciki da ƙaunar juna. Zakiya tana ganin ta gama yin sa'a duniya da lahira da ta samu Jafar. Ga shi yaro, ga kyau, ga iya soyayya. Sati ɗaya suka yi suna cin amarci ta koma ofis, daman hutun sati ɗaya suka bata kuma tana son aikinta. Bata haɗa shi da komai, dole ta koma, amma wuni suke suna waya da Jafar. In kuma ta tashi aiki shi yake zuwa ɗaukanta. Su fita su je su ci abinci, sun yi yawon a cikin garinsu. Ransu fes, har wasu daga cikin abokan aikinta suna ganin ta yi dabara da ta yi aurenta ya fi wannan gantalin da ta yi a baya. Aurensu ya sa Jafar ya ƙara zama wani giant da harkar Zakiya. Ta riga ta gama yarda da shi, ta sakar mai komai nata, sirrinta da duka dukiyarta, babu abin da bai sani ba. Sai ɓoye mai da ta yi ita ɗin ta yi harkar bariki, kuma tana tunanin har abada ba zai taɓa fahimta ba. Ko da wani zai gaya mai Dina ce ta san komai kuma ba sa tare, bata san asalinta ba. Tana ma tunanin ƙila Zan ɗin ma ya ƙi yarda ya aure ta, tana can gidan kwarton ubanta ita da ɗan shege. Cikin kwanciyar hankali da soyayya da muradi mai girma, Zakiya da Jafar suke gudanar da soyayyarsu, ba su da wata matsalar komai na rayuwa. Sai Zakiya ta ga dama take girki, sai su yi sati suna fita suna cin abinci, ba su damu ba. Zakiya take hidimar tunda ta hana Jafar aikin kanikanci, ta ce ba girmansa ba ne, mijinta na aikin gyaran mota. Karatu zai koma, za ta nema mai admission a nan ATBU Bauchi. Ya ɗora karatunsa, ya nuna mata bai san inda takardun sakandarensa yake ba. Ta ce kada ya damu, za ta siya mai komai, zai zama daidai, shi ma zai yi karatu kamar kowa. Jafar ya ji farin ciki ya cika shi sosai. A can Zaria kuwa abubuwa duk sun rikice ga Farida domin ba ta da nutsuwa kwata-kwata saboda yawan mafarke-mafarken da take yi, tana ganin Gwaggo Fatu da 'ya'yanta cikin wani hali. Tun abin baya damunta har ya fara damunta, yana bayyana a jikinta. Ta rame duk ta lalace kamar ba ita ba. Gefe ɗaya kuma ba ta samun zama domin uwar mata ba ta ƙyale ta ba, ko da yaushe cikin kawo mata sabbin kwastoma take, tana zuwa house service ko hotel service. Kuɗi kam kaca-kaca haka take samu, su kansu su Zaina sun shaida hakan domin uban siyayya take narko musu. Kayan abinci kuwa wasu ba sa ƙarewa, wasu suke tarar da wasu. Su Anun kuwa kaya ba adadi, wasu ba su taɓa sakawa ba ma tunda suke saboda kayan ya yi musu yawa, kayan wasa kuwa sai wanda ya gani. Zaina tana auna ko First Love da yake mahaifinsu sai haka a hidimar da Farida ke yi da su. Ita kanta da ita Zulaihat in ka gansu da irin rayuwarsu da kayan da suke sakawa ko gidan wani mai kuɗin albarka. Tabbas gaskiya uwar mata, tauraron Farida na haskawa kuma barikin ya karɓe ta. Tun Farida na ɓoye halin da take ciki har su Zaina suka fahimta domin ta rame a tsaye sai idanu da dogon wuya, duk ta yi wani iri. In tana gida sai ta shige ciki ta zauna ta yi shiru cikin tunanin. Zaina da ta fara lura ba ta yi magana ba, sai dai tana ma Farida addu'a a duka sallolinta. Allah ya maida hankalinta zuwa ga 'ya'yanta da iyayenta domin kwata-kwata ba ta mata sha'awar wannan rayuwar. Yau ta kama Asabar ne, jiya Farida ta dawo gidan, wajen kwananta 4 ba ta gida, tana Kaduna. Ta ce tun kuma da ta dawo bata fito daga cikin bedroom ba. Tana kwance. Da safe da Zainab ta tambaye ta sai ta ce mata ba ta jin daɗi ne. Nan kuwa tunanin mafarkin jiya ne ya ba ta tsoro. Abbanta ta gani yana kuka yana kiran sunanta, tana ƙoƙarin zuwa gare shi ne wani hayaƙi ya tare tsakaninsu. A nan ta farka, tun lokacin bata runtsa ba. Mafarkin ya tsaya mata a cikin ranta, ta kasa sukuni. Gashi bata wani jin daɗin jikinta, ciwon kai da jiri, gashi bata da magani ya ƙare kuma ta daɗe bata je ta ga likita ba. Tana jin sallamar Zulaihat ta runtse ido alamun bacci take. Ganin haka yasa Zulaihat ta koma falo inda Zaina take zaune tana karatun littafin Ahalari. Anan da Anan ana tsakar falon suna wasa da kekensu. Zulaihat ta zo ta zauna kusa da Zaina tana faɗin, "Ni kuwa Sa'adiya, bari na yi miki wata magana." Zaina ta dakata da abin da take, ta ɗago tana kallon Zulaihat. Lokaci ɗaya tana faɗin, "Ya aka yi ne Umma Anun ko Umma Anan zan ce?" Zulaihat ta yi dariya jin sunan da Zainab ke kiranta yanzu, ta ce, "Duka duk wanda kika ce ɗaya ne, ‘'ya'yana ne, na tabbata ko First Love ba zai raba wannan ƙaunar ba." Da yake Zaina ta ba ma Zulaiha duka labarin ta, ganin sun riga sun zama ɗaya. Zaina ta yi dariya tana faɗin, "Wane shi bai isa ba Zulaihat. Ina jin ki, me ya faru ne?" Zulaihat ta gyara zama tana faɗin, "Game da Anti Farida ne, ni kan baki lura kwanakin nan duk ta sauya ba, ba ta son zama da mu, ko da tana gida ko da yaushe tana ɗaki. Ki fa duba duk yadda take ƙaunar su Anun, yanzu bata cika ɗaukar su ba." Zaina ta ajiye littafin da ke hannunta saman kujera ta muskuta.
Cikin damuwa tana faɗin, "Ashe ke ma kin lura? Ai na daɗe da lura da yanayinta Zulaihat. Na lura bayan damuwa ma har da rashin lafiya na damunta. Baki ga duk ta rame a tsaye ba? Ina zargin jininta ya hau kuma bata je asibiti ba." Zulaihat ta sauke ajiyar rai tana faɗin, "Ni ma haka nake tunani. Na shiga damuwa ko za mu same ta mu ji me ke damunta ne." Zainab ta ce, "A'a, ko da mun je ba za ta gaya mana ba, amma ki bari zan duba lokacin da ya dace zan mata magana. Allah ya sa a dace." Cikin sanyin jiki da na zuciya suka ci gaba da tattaunawa maganar kafin su gangara kan maganar makarantarsu. Zulaiha ta tashi ta shiga kicin ta yi musu abin kari. Suka zo suka karya, kana ta yi masu Anon wanka. Zaina ta shirya su suka haɗa su da kayan wasa bayan sun sha nono haɗe da madararsu suka kama wasansu. Har lokacin Farida bata fito ba, Zaina da Zulaihat suka zauna. Zaina na ƙara ma Zulaihat bitar karatun Alƙur'ani inda za su biya yau a makaranta. Sai wajen gab da azahar Farida ta fito, duk ta wani zama wata iri. Wanka ta yi ta shati kaɗan ta koma ɗaki. Daga Zaina har Zulaihat bayan gaisuwa ba su ce mata komai ba. Sai Zaina ta dafa jalof ɗin shinkafa da rana, kana ta fito suka ci tare da za su tafi makaranta suka bar mata su Anun. Allah ya taimaka yaran suka ɗebe mata kewa har suka dawo tana walwalarta har zuwa dare. Bayan sun gama hirarsu su Anun tuni sun yi bacci, Zulaihat ta kwashe su zuwa ɗakinta. Wani lokacin tare take kwana da su. Farida daman ta daɗe da shiga. Sai Zaina da bayan sun yi sallama da Zulaihat ta shiga ɗakin wanka ta yi saboda ta ji daɗin barci. Ta iske har Farida ta yi bacci, sai ita ma ta bi gefenta ta kwanta bayan ta yi addu'ar bacci. Cikin dare zafi ya tada Zaina an ɗauke wuta, tana tashi ta ga Farida zaune kan gado ta yi tagumi. Bata yi mamaki ba ta miƙe tana tambayar ta me ya faru kuma me ke damunta. Sai Farida ta kama kuka, da ƙyar ta iya gaya mata irin mafarkin da take yi. Tana ta kuka, Zaina ta rungume ta tana lallashi kafin ta ɗago ta tana share mata hawaye tana faɗin, "Anti Farida, ki tsai da zuciyarki waje ɗaya, ‘'ya'yanki da iyayenki na da duka danginki suna buƙatar ki ne. Ina ji a jikina kowane hali ake ciki asirin Zubaida ya daɗe da tonuwa." Farida ta yi shiru bata ce komai ba. Zaina ta dafa hannunta tana faɗin, "Ki yi tunanin magana ta, ya kamata ki yi tunanin komawa gida, ke ma ki bar wannan rayuwar dan Allah." Ta daɗe zaune ba tare da ta tanka Zaina ba kafin ta ture hannunta ta tashi ta shige toilet. Zaina ta bi ta da kallo a ranta tana addu'ar Allah ya sa addu'anta ce ta karɓu, domin ta fara zargin da hannun uwar mata a tsanar komawar gida da Farida ke yi. Tana kwancen ta ga ta zo ta saka hijabi ta tada sallah, ita ma bata koma ba. Ta miƙe ta je ta ɗauro alwalan ta zo ta bi ta sallar. Bayan sun idar kowa ya ɗaga hannu sama ya yi addu'a. Ita Farida tana roƙon nutsuwa ne a cikin rayuwarta, ita kuma Zaina tana addu'ar Allah ya karkatar da hankalin Farida zuwa gida, ya raba ta da rayuwar saɓan da take yi. Kwana biyu sai Farida ta saki kamar ba ita ba, har tafiya ta kama ta Abuja ta tafi. Bayan tafiyarta da kwana biyu su Zaina suka daina ganin kiranta kamar koyaushe, tunda in bata gidan kullum sai ta kira su a waya. Sai gashi har aka kwana aka wuni basu ji ta ba. Sun kira ta kuma wayar na ƙara amma bata ɗaga ba. Hankulansu gaba ɗaya ya tashi, barin ma Zaina da duk ta tsure. Ko abinci ta kasa ci. Da Kacaralle ya zo ya ji labari shi ma ya gwada kiranta bata ɗaga ba, sai ya kira uwar mata ya gaya mata, ita ma sai nata hankalin ya tashi ta kira Alhaji Badamasi tunda tana da tabbacin tare suka tafi Abuja. Ai kuwa ta same shi, shi yake gaya mata Farida ba lafiya, kwanan su ɗaya da zuwa jiri ya ɗebe ta ta faɗi, suna wani asibitin kuɗi a Abuja, jininta ne ya hau kuma gefen zuciyarta ya fara kumbura. Allah ma ya taimake ta bata kai ƙasa ba ya tare ta. Tun jiya bata san wanda ke kanta ba, amma da sauƙi yau ta farfaɗo, sai dai sun mata allurar barci tana samun hutu ne. Wannan labarin da Kacalalle ya zo ma da su Zaina da shi ya ƙara tayar musu da hankali. Zaina kuka, Zulaihat kuka, su Anin ma suka kama. Tuni Zaina ta yi ɗamara ta ce sai ta je Abuja ta ga halin da Farida ke ciki, ƙila ma ta mutu ne ba a gaya mata ba. Lokacin da Kacaralle ya kira uwar mata yana gaya mata haka, tana asibitin tare da Farida da Alhaji Badamasin da ƙawarta Hajiya Zabba'u. Jin su Zaina za su taho ya sa Farida ta karɓi wayar ta yi musu magana, ta ce su kwantar da hankalinsu, ta samu sauƙi, su zauna a gida tana nan dawowa. Jin muryarta ya sa hankalinsu ya kwanta har Zaina ta ci abinci ta ba masa Anun nono. Jin muryar Farida, domin da farko ta fara kukan maraici a karo na biyu, amma jin muryarta ya kwantar mata da hankali. Farida kuwa a can asibiti daga uwar mata da Alhaji Badamasi suke akan ta bari ya fita da ita ƙasar waje a yi mata aikin zuciya ta samu lafiya, amma ta kafe ta ƙi yarda saboda tana tunanin in ta tafi Ina su Zaina za su? Wa zai kula da su? Ba za ta iya zuwa ko ina ba sai ta mai da Zaina Bauchi kamar yadda ta yi alkawari. Sun yi sun yi amma ta ƙi yarda. Uwar mata haushi duk ya kama ta, ta ce in domin Sadiya ne ta yi mata alkawarin za ta kula da su har ta dawo, amma Farida ta ce bata yarda ba. Dole suka ƙyale ta. Ranar Farida ta saka aka sallame ta bayan gargaɗin likita na rage tunani da kuma kula da shan magani. Bata yarda ta ƙara kwana ba. Alhaji Badamasi ya saka direban sa ya ɗauko Farida, su kuma uwar mata a motarta ta taho har gyalle su. Wajen ƙarfe 10 dare sai ga su da Zaina da Zulaihat. Rungume Farida suka yi suna kuka da murnar ganinta. Ita ma sai ta rungume su tana dariya farin ciki. Allah sarki, tabbas su ɗin wasu ahali ne nata. Haka sa'anun suka yi ta miƙa mata hannu suna dariya. Ta ɗauke su ta rungume su cikin farin ciki. Uwar mata suka kawo ta har gida, ko zama ba su yi ba suka koma. Zaina da Zulaihat suna rigirgen kula da Farida, duk ta rame kamar ba ita ba. Zuwa kwana 2 Farida na gida, su Zaina na kula da ita, ita tana kuma kiyaye shan magani, sai ta fara jin sauƙi. Zuwa sati 3 Farida ta warke garau, ta ji sauƙi, sai kuma ta koma bakin sana'arta. Duk da Zaina da Zulaihat sun yi sun yi Farida ta zauna a gida, amma ta ce ba yanzu ba, da sauran lokaci. Bayan wata 4 da tafiyar Zain, zuwa lokacin abubuwa sun yi sauƙi a ɓangaren rayuwa ga iyalan Dr. Saulawa, sai dai ta ɓangaren Dina akwai bambanci. Tana zaune ne kawai ba domin tana jin daɗin haka ba. Ba miji a kusa da ita, ba mai gane damuwa da halin da take ciki. Tun tafiyar Zain bai taɓa kiranta a waya ba, sai dai sun yi magana sau biyu ta wayar Umma. Shi ma ta shiga ne ta ga suna waya aka bata. Bayan gaisuwa bai ce mata komai ba ya kashe wayarsa. Dina ta yi kuka har ta gaji da kukanta, ta haƙura ganin ba mai lallashinta. Gashi dai ta samu cikar burinta, amma kuma a banza, tunda bai da wani amfani a gare ta. Kullum daga zaman ɗaki sai zuwa sashin su Nene ta wuni a can. Arman kuma yana cikin wata na 8 ne. Ya yi wayo har ya fara rarrafe yana tsayuwa, bai dai fara tafiya ba. Gaba ɗaya rayuwarsa tana ɓangaren su Umma ne. Suke kula da shi. In ka gan shi wajen Dina ya je shan nono ne. Zainab ba inda bata zuwa da shi. Ko haddin ranar weekend zai zo ya ɗauke shi ya kai shi ya wuni wajen Hajiya Mama da Alhaji Tsoho. Sai dare yake dawo da shi. Iya kulawa su Umma na yi mata, amma ba nasu take buƙata ba, kulawar Zain take buƙata da soyayyarsa. Sai ya yi mata nisa, kuma ta tabbatar da maganarsa. Duk da tana samun duka jin daɗin rayuwa, zuciyarta ba farin ciki. Ta zauna ta auna ta gani cewa barin Zaina rayuwar Zain ba shi kaɗai ya yi ma illa ba, har da ita. Sai gashi ta koma tana roƙon Allah ya bayyana Zaina, ko dalilin dawowarta zai sa Zain ya dube ta a matsayinta na matarsa. Har lambarsa ta sata a wayar Nene ta riƙa kiransa, tunda ya ɗauka sau ɗaya ya ji muryarta, daga ranar ko ta kira shi baya ɗagawa. Dole ta haƙura, ta rasa wa za ta faɗa ma ta ji daɗi. Dalilin haka yasa ta tambayi su Umma tana so ta je Kano. Suka gaya ma Abba, shi kuma ya ce ta je tunda mijinta baya kusa. Zuwan Dina Kano ta yi sati ɗaya ya sa hankalinta ya kwanta, ta samu nutsuwa tunda za su zauna su yi hira da Daɗi da ƙannenta da take jawo su jikinta yanzu. Domin ta lura ba ta da kowa bayan su. Hajiya Batula yanzu wani girma take bata domin duniya ta fara koya mata hankali. Arman kamar kada ya dawo, Daɗi da Hajiya Batula suna ƙaunarsa, balle su Walid har suna cewa Anti Dina ta bar musu shi. Dina na dariya, har ka Daɗi ya narka musu uban siyayya, ya ba da direba da escort ɗinsa aka maido da ita gida. Ita da Arman ranar da suka dawo kowa ya yi kewar Arman wanda ya fara tata ta. Hajiya Maimuna tana Sudan, Dina na yawan aika mata hotunan Arman, kuma ta ce mata tana so ta zo ta ga dangin mahaifiyarta, amma sai Zain ya dawo daga ƙasar waje. Bayan dawowar Dina daga Kano ta fara ganin canji a tare da ita. Yawan cin abinci da kuma ƙiba da take, wuyanta ya kusa haɗewa da jikinta, ga yawan barci kamar kasa, sai ta fara tunanin ƙila ta samu canji ne da ta je Kano. Kowa ya ganta sai yayi maganar ƙibarta, ta ƙara kuma fari da cika, har Nena na faɗin cikar jego ne bata yi ba sai yanzu, ashe ba haka ba ne, ciki ne Dina ke da shi ba a sani ba, ita ma bata sani ba. Sai da wata rana ta faɗi, ta fito za ta sashin su Umma ta faɗi, nan da nan aka kira Haddir ya zo ya duba ta, ya yi mata wasu tambayoyi. Tun kafin ya ɗibi jininta Dina ta fahimci komai, sai jikinta ya yi sanyi, lalle ta zama wawiya da bata gane tana da shigar ciki ba, kamar ba likita ba, sai dai bata gane komai ba saboda tun haihuwar Arman bata ƙara yin jini ba, shi yasa bata kawo komai ba a lokacin. Ashe abin da ya faru tsakaninta da Zain rabo ne yasa ta saka mai maganin ƙarfin sha'awa har komai ya kammala, domin tana da tabbacin ranar ta samu wannan cikin, tunda tun bayan auren su wannan ne haɗuwarsu na farko kuma na ƙarshe. Domin da yamma da Haddir ya dawo da sakamakon cikin Dina Na tsawon wata 3 ne da wasu kwanaki. Dina na jin haka, daman tuni ta yi lissafi, domin in ba za ta manta ba, Zan da wajen wata 4 da kwana 10 yake da tafiya. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janaf.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.